بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلدين بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله تعالى وبركاته. Za mu tashi aya ta 19. Kafin mu ci gaba da karatu a cikin karatun namu ne duka, ya kamata mu jawo hankalinmu wajen abubuwan da yawa, amma dai muhimmai shine mai addu'a. Wato mu san cewa halayen da muke ciki a duniya mun yi laifuka ne gurin Allah. Gaskiya mun saba ma Allah, kuma Allah ya nuna mana ba mu isa ba. Wato kafirai sun yi kafircinsu, kuma musulmin su kuma sun iya sabawa su ma. Saboda haka aka haɗu, saboda haka Allah ya nuna mana to fa mu ba mu isa ba. Aka aiko ya cuta ya kaɗan, ya ƙwaya ya kaɗan ta girgiza duniya, ya zama ba mu da wani abin yi, sai zama kawai kowa sai dai dabara a ce kaza a ce kaza. Gara mu musulmi alhamdulillah muna bin ka'ida na cewa in wannan abin ya faru ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi, to kuma muna yin bakin yin mu. An yi maganganu a wancan lokaci, maganganu daban-daban, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan wani arne ya ba da labari ya ce dama za a yi kaza, wani ya ba da labari, duk aka irin wannan. To amma duka ko da hakan ne ma a ce wani ya ce, amma duka wannan ai sai dai inda yardar Allah ne. Ai ba haka ba abin bai tasiri. To in sun an ce wai ko arna suka halitta suka shirya wani abu suka yi wannan, mu je sun shirya din, amma dai ai duka wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Ko saboda haka tunda Allah shi ya halitta, kuma abin da zaka halitta din dama dai Allah shi ya yi shi. Saboda haka a ciki akwai wani malami, zan so kaɗan in ba da tarihin shi kaɗan, shi ko ban ɗauko ba. Ya zo wani, akwai wani littafi da ake ce mashi Ikhbaru Zaman. Shi littafi kenan, wato mai ba da labarin zamuna. Sunan mawallafin wannan littafin ana ce shi Ibrahim bin Saluki almutawaffa am, wato ya mutu a wata shekara ta hijira 413. Ya mutu a hijira 413. Yanzu nawa kenan? Yanzu kuma muna 1441. To an samu adadin shekaru nawa kenan da tafiya shi? Eh? Ya zama nawa kenan? To shi dai ya ga dai a shi kenan, bari mu wuce tunda 1028 ko? Allah ya sa mu gama lafiya. To kun ga tun daga wannan lokaci shi wannan ya ba da labarin, ya ce hatta tusawa raƙamani, wato nambobi in sun yi daidai shine 2020. Ya ce akwai wata rashin lafiya ta zamani, wata fashamar zaman, har za a zo in ma ba a yi sa'a ba za a hana aikin hajji, sannan za a hana sauti na masallatai, za a je ba a kiran sallah. Sannan kuma akwai fari, ɗan irin ɗangon fari ɗin nan masu cinye abubuwa na shuka. Sannan mutane za su yi wahala har ma wa mata malikun Rum min mardi, wato mai mulki shugaba wanda yake a Rum zai mutu a wannan rashin lafiya. Wa khafal aku min akhihi, za ka ga ɗan uwa na gudun ɗan uwan shi. Kun san yanzu da an ce ga mai, ga an ce da asibiti ma da an ce an kawo mai kowa haihuwa sai eh in an kawo mai coronavirus dan mata na gudun shi.
Dan uwan shi na gudun shi. Haka muka za ku za mu za a zama kamar dai Yahudawa a cikin da cikin ɗimuwa da aka yi zamanin Annabi Musa alaihi salam. Lokacin ya aka ce sannan kasuwanci zai ƙasa, tattalin arziki zai ƙasa, kuma kaya za su yi tsada. Kuma wannan abin ku saurare shi, zai faru ne a cikin watan Maris. Don haka duniya za ta girgiza da wannan, kuma har za a yi ta mace-mace, za a mutu ɗaya bisa ukun mutanen duniya su mutu. To Allah shi kiyaye. To wannan dai magana wani malami ne wanda gashi na kawo sunan shi, ga sunan littafin shi nan, har da safa da ya ce a cikin littafin a duba shafi na 365. To Allah ya sa mu gama lafiya. Ala ayi halin, wannan labari kenan. Duka wannan sai Allah ya yarda. Duk da ya ba labarin, da Allah bai yarda ba da ba a yi ba, amma da yardar Allah ne. Amma nan mun saba ma Allah din, saban ya kai sabo. Saboda haka dai Allah ya jarraba mu, mu duniya baki ɗaya, kuma muna cikin halin da muke ciki. Don haka ne me ya kamata mu yi? Mu abin da ya kamata mu yi shine mu dawo mu bar wannan barnace-barnace. Amma ana iya bari? Dama ni abin da ya dame ni a cikin harkar mu, masu wa'azi, Allah ya saka musu da alkhairi, sun yi wa'azi, wallahi suna ta wa'azi malamai, a bar kaza, a bar kaza, suna da hikima, malamai masu hikima, masu ilimi, wato wasu hadda profesoshi da waye da waye, duka suna ta yi, da wanda suka yi dokta da kuma su aramma da su waye, duk kowa yana ta yin bakin abin da yake yi. Amma an bari? Ba a bari ba. An ce zina ba kyau, ba a bari ba. An ce luwaɗi ba kyau, ba a bari ba. An ce maɗigo ba kyau, ba a bari. Haka nan ga yana ana ta yi. To don haka tun da mun shiga wannan hali, bayan zami, ku duba yadda muka zama a ƙasar mu. Ka fita yawo kai yanzu da dare baka iya bin hanyar wannan hanya nan zuwa nan wani guri, kana tsoro kada wani ya kashe ka. Wannan kun ga ai bala'i ne. Kuma baka je kuma ko baka yi ta ba, a gidanka ma sai a zo a sami ka a ce ka tashi, an kama ka. Duk irin wayannan bala'ai, sai a ce mana can an kakashe, can ma an kashe, can ma an kashe. Wannan bala'i, Allah mun tuba, mun yi laifi da yawa, Allah gafarta mana.
Amin.
Don haka ba mu da abin yi sai istighfari. Istighfarin nan wato babban al'amari ne, domin ina ƙara gaya mana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da aka zo aka mashi maganganu wanda ba su dace ba ga kafirai, Allah ya ce ma Annabi, ya bashi haƙuri, ya ce ai wa ma kana Allah li yu'azibahum wa anta fihim. Allah ba zai masu azaba ba kai in kana cikin su. Sannan Allah ya ci gaba ya ce wa ma kana Allah mu'azibahum wa hum yastaghfirun. Mu'minai in dai suna istighfari, wallahi Allah ba zai masu azaba ba. Saboda haka ya ce Allah ba ya ce ba zai masu azaba ba. Shin ba a yi mana azaba? Yanzu halin da muke ciki ba a yi mana azaba? To muna istighfari kenan ba mu yi yanda ya kamata. Ka san yadda muke yi, wai da an ce istighfari ya kace astaghfirullah, shikenan an gama. Ko astaghfirullah, ko kace kana yin 100. Wasu ma akwai wasu wanda ma gamu malamai ne, suna cewa suna da ƙungiya ko kuma nasu ɓangaren suna yin 300 istighfari. To Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce yana yin istighfari 100 a kullum, ko kuma yana yin 70 a dukkan zama. Dukkan wannan annabi mu wanda shi an yafe mu dama bai laihi ba, kuma an yaba ma zai laifin ba, kuma aka ce an gafarta mashi. To amma duk da wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yana yin istighfarin nan. Shin tunda Annabi na istighfari har 100, to kai kuma daƙiƙi sai ka ce wai kai kuma wai ka yi istighfari ka yi kafa 10, ka yi kafa 100, kaza kaza. Ai ba haka ba ne. Wancan da bai da komi shi yana yi, ba wai dan dai a gaya mana ibada ce mustaqillan bi nafsiha, wadda take mai zaman kanta. Don haka nan ibada ce shi istighfari, zikiri ne, zikirin Allah ne kuma babba. Saboda haka yin istighfari ɗin nan ya kamace mu a ce muna ta yin shi. Yadda za mu yi, ba wai mu tsaya mu da 1000 ba ko 2000 ma, in ba inda dama mutum na lahiya ka samu a ce kana yin yan 10,000, yan 20,000, yan kaza, gwargwadon yadda ka samu ikanka kana yi. In kana yi nan fa, Mutuna in kana zikirin nan da Allah zai ɗauki kwananka, shi ke ka tafi aljanna. Eh? Saboda ka zama harshen ka raɗaban bi zikirin lahi ka mutu kenan. Yana ta zikirin Allah ka mutu, kaga ba matsala kenan. Ko kuma a ce wani abu. Saboda haka nan magana istighfari yana da matsayi da yawa, alkhairi ne babba, kuma duniya da lahira, ba a nan duniya kawai ba. A nan duniyan ma ba ce, na san mutanen mu dai abin da muka fi so, mai muka fi so ba kuɗi ba yanzu. A ce Allah ya ce mana a cikin Qur'ani, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ko ya ce ku istighfari, Allah mai gafara ne. Yursilis samaa alaikum midrara, zai ba ku ruwa lafiyayye, ruwan sama. Wa yumdidukum bi amwalin, zai ƙara muku dukiya. Ba kuɗi ake so ba? To kai ta istighfari ka ga yadda kuɗi za su zo maka. Allah zai kawo kuɗin. Ai ta istighfari. A wato kasawa muke. In ka wai in kai yau, kai gobe, kai jibi baka samu kuɗi ba, shikenan kuma kai kasala. Allah Allah Allah. Ai za ka yi ta yi, kai ta yi. Wani na cikin na fara labari, wani ya zo nan muna magana kwanaki, yana mashi magana akan wannan kashe-kashen da ake. Nace wallahi Allah ya gaya mana idan da za mu yi ta istighfari, to wallahi Allah ba zai mana azaba ba. Sai ya ce to malam, kaga kuma wallahi magana ka. Na ce mene? Sai ya ce wallahi malam, abu wani abu ne ya faru. Sai ba labarin kanshi. Labarin kanshi din shine ya yi kuɗi da kuɗi suka ƙare, ya zama matalauci, ya sai da gonakin shi, ya sai da gidan shi, sannan kuma aka biyo shi bashin miliyan 2. Kun ga ya zama da abin nan. Ya zo wani gari inda yake so ya koma gida, to inda zai koma gida din kuɗin mota mi a yanzu 500 ne. Sai yana tafiya akan hanya, yana ta abin nan, yana surutu a hanya shi kadai. Sai wani ya kira shi ya ce wai kai malam, kai mahaukaci ne? Ya ce a ba mahaukaci ba ne. Me ya faru? Sai ba shi labari. Ya ce oho. Sai ya shiga gida ya ɗauko 500 ya bashi, ce ga kuɗin mota. Ya ce abin da zan gaya maka, ka je ka yi ta istighfari 12,000, kai ta yi. Da yake kun ga yana cikin talauci, ya yadda. Ya yadda wallahi. Sai je ta yi. Da ya je ta yi, ya ce kwanan shi 8 yana yi. Ni ke ba labari. Kwanan shi 8 yana yi, sai aka kira shi daga garin su, aka ce mashi ya zo nan Funtuwa, ga wata mota taki ana son a mai saye kaza kaza kaza. Ka san mai saye? Ya ce ya sani. Aka yi waya, aka yi abin. A taƙaice dai sun je sun sai da taki da shi da abokin hulɗar shi, sun samu riba naira 300, 300,000. Shin wanda ke cikin wannan ya samu 150,000 ko? To da ya ce da aka yi haka ba na aka tsaya ba. Ya ce a tsakanin wata 2 malam, wallahi na biya bashin da ake bina na miliyan 2, kuma sannan na an shigo na na an shi gida na, komi na ya dawo, kuma arziki ya tafi. Ya ce amma abin da ya dame ni malam, yanzu da ka zo kana wannan maganar, kana wannan maganar, sai ta dame ni, shine sai na ga an ni daga wannan kuma sai na bari. Allahu akbar. To wannan irin abubuwan da suke faruwa kenan gare mu kenan. Ashe ba bari ake ba, ibada ce, ga shiga aljanna, ga kuma samun arziki. To me zai sa ta wasa da istighfari? Mu ta istighfarin nan in dai mun riƙe da kyau, mu yi don Allah. Iyaka istighfarin da ake so ka riƙa yi kana tuna Allah, kana yi don Allah ba don kowa ba. In Allah ya yarda, Allah zai biya maka buƙata, Allah zai biya mana buƙata. Mu nan da a ce garinmu nan, muna wannan garin, a ce duk garin kowa mun ɗauka muna ta yi, muna ta yi, wancan ya 1,000, wancan ya 2,000, wancan ya 5,000, wancan kullum ana yi, wallahi za ku ga yadda arziki da zai bulbulo, komi zai mana available. Amma kuma gashi ba mu iyawa, sai dai abin da ba a rasa ba. Don haka nan shi istighfari fa'idojin shi da yawa. Abin da ya sa dama na dan fara magana jiya, magana ita ce kai za ka zo kana roƙon Allah, Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza. To Allah sai ka gama abin da naka, to ka je ka yi zunubi. In kai zunubi ɗaya, ƙohoyin sama a buɗe suke, ƙohoyin sama na alheri a buɗe suke. Amma in kai zunubi sai a toshe ƙafa ɗaya, in ka sake zunubi a toshe, in ka sake sai a toshe.
Saboda haka ka zo ga Allah, Allah ga an ce addu'a mustajaba ce, da an yi za a karɓa. To amma kai kai Allah Allah Allah, amma ba a karɓa ba. To me yasa an toshe? Me yake kankara wannan? Istighfari. In kana istighfari sai a buɗe maka wannan duk wannan duwatsun da aka tattoshe da abin hanya tsakanin kai da Ubangiji, to sai Allah ya warware wannan al'amari. Don haka nan sai mu yi ƙoƙari kawai. Akwai wani bawan Allah, wani tarihi na Ahmad bin Hanbal, muna da labarin shi a matsayin shi a duniya a wancan lokaci. Shine wato wanda yake da babban matsayi a wajen addini a daidai lokacin shi. Yana tafi, wato kun ga irin wannan malami wanda Allah ya yi ma albarka, ya riƙe sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya riƙe Alkur'ani, a matsayin shi shine ɗaya a wato a cikin wanda duk za a ce wani ne, to babu kamar shi a wancan lokaci. Sai ya yi tafiya, tarihin da tsawo, amma wani zo muku nan. Ya tafiya, da ya tafiya kawai sai ya gan shi ya bulla a wani ƙauye. Da ya gan shi a ƙauye, ya je sallah magariba, aka sai ya yi sallah. Da ya yi sallah sai ya kwanta masallaci zai kwana. Sai mai tsaron masallaci, mai kula masallaci ya ce, "Kai, tashi, ba wannan ba gurin kwana ba ne." A aka dai tashe shi. Da ya tashe shi sai ya koma, ya ce to, sai ya koma waje. Da ya koma waje ya zauna dandamali nan da kali na masallaci. Da ya zauna a nan ɗin kuma har ya bar shi, sai jawo ya ce, "Kai, nan fa ba gurin kwana ba ne." Kaga ai nan gurin za a ɗan yi jayayya ko na to a wannan sai kawai ya kama kafa shi sai ya ja Ahmad bin Hanbali da darajar shi da girman shi da martaba shi da son Allah shi da komi na shi, sai aka ja shi sai zuwa tsakiyar hanya titi. A ya bar shi a nan. Can wani mai aikin burodi sai hango, sai ya tsallako ya ce, "Me ya faru? Me ya same ka?" Ya ce, "Kaji, kaji, kaji." Ya ce, "To taho nan." Sai ya je ba shi gurin kwanciya gefen da yake aiki shi. Sai ya ga mai aikin burodin nan in yi haka ya buga burodi, sai ya ce, "Astaghfirullah." In yi wannan ya ce, "Astaghfirullah." In yi wannan sai ya ce, "Astaghfirullah." Har gari ya waye, har ma sai suka zo, in ka ɗauko za a baka burodi na nawa, na kaza, astaghfirullah, ungo, astaghfirullah. Haka yake tabin shi. Sai shi Ahmad bin Hanbal ya ce, "Wai kai, wannan abin da kake, me sakamakon abin da ka samu? Me yasa kake wannan abin?" Ya ce, "Wallahi na samu." Na ina so in gaya mana irin ashe hanya ce ta karɓa addu'a. Sai ya ce ma Ahmad bin Hanbal, ya ce, "Ai wallahi na samu sakamako mai kyau. Duk abin nan roƙi Allah," in ji mai burodi fa, "duk abin nan roƙi Allah, Allah zai bani. Sai dai abu ɗaya ne, na roƙi Allah, na roƙi Allah, na yi istighfari, na ci Allah ya ba isa in gan shi, amma ban gani ba." Ya ce, "Menene?" Ya ce, "Na roƙi Allah, Allah ya nuna min Ahmad bin Hanbal, amma ban samu ba." Kaga shi kenan. Ashe kun ga wancan da abin da ya faɗa ɗin nan kenan, kai istighfari dan a samu addu'a ka ta karbo. Wannan kuma kaga dan ƙarfin istighfari din shi yasa aka jawo wannan. Sannan shi Ahmad bin Hanbal ya ce mashi, "To lalle mai burodi, ka jawo ni jawowa." Ashe kaga addu'ar da yake na istighfari din ita ce Allah ya yarda aka fusgo wannan bawan Allah, duk matsayin da yake da shi aka ya samu wannan matsalar. Ya ce, "To shi kenan, alhamdulillah." To wannan na baku wannan dan tarihi na istighfari. Banda wannan akwai da yawa na game da shi istighfari din. Don haka ina fatar za mu ci gaba wani lokaci, zan ɗauko ma abubuwan da muka yi na musamman akan magana shi istighfari din. Don haka Allah shi yadda mu, Allah kuma ya gafarta mana, Allah ya yafe mana. Kuma ƙasarmu yanzu za mu ci gaba da addu'a, dama muna yi, muna istighfari, kuma za mu ci gaba da yi, kowa kuma don Allah ya ci gaba da yi, Allah ya zama da mu lafiya, Allah ya kare mana wannan musiba da take faruwa a Najeriya, a duniya kai baki ɗaya. Amma kun san dan adam, za mu ci Allah ya kare gare mu, Allah ya kare jihar mu, Allah ya kare ƙasar mu.
Kuma Allah ya kare duniya baki ɗaya daga wannan coronavirus ɗin, Allah ya kau da ita. Bayan ita, wayannan masu kashe-kashe, Allah kai mana maganin su. Allah, Allah ka shirya da wayannan mutane in masu shiryuwa ne, in ba masu shiryuwa ba ne, Allah kai mana maganin su. Allah ka tsare mu. Kuma wallahi mu ta istighfarin mu ta yi, in Allah da Allah zai tsare mu, kuma sannan Allah zai ba mu nasara. Allah ya shirya da mu. Malam Asim, mu ci gaba da karatu haka nan ko dan abin da ya sauka.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يخرج الحي من الميت. Allah yana fitar da rayayye ga matacce. Kal insan min an-nutfa wa ta'ir min al-bayda. Wato kamar yadda Allah ke fitar da mutum daga gudan mani, sannan kuma tsuntsu daga kwai. Wa yukhrijul mayyita, Allah kuma yana fitar da matacce, shine mani da kwai, min al-hayy, daga rayayye. Wa yuhyil arda, Allah yana rayar da ƙasa, bin nabati, da tsirrai, ba'da mautiha, bayan mutuwar ƙasa ɗin, ayyubsiha. Wa kazalika al-ikraju, kamar wannan yadda Allah yake fitar da wannan, wato fitar da matacce daga raye, to haka dai. Wa kazalika al-ikraju, kamar dai wancan fitarwa na tukuraju na minal qubur, za a fitar da ku daga cikin kaburuka. Irin wannan yadda ake fitar da mutum ya zama daga mani, kuma tsuntsu daga kwai, to Allah haka zai fitar da mu. Zai za kazalika tukurajun, za a fitar da ku minal qubur, daga cikin kaburka. Ay manasiba ikraj to bil bina'i al maf'ul wa qada bil fa'ili wa wajahu manasibatu ikraj al hayy min al mayyit, wato munasaba wajen fitar da rayayye daga matacce, wa ikrajul mayyiti, da fitar da kuma matacce, min alhayyi, daga rayayye. To wannan litasbihi, dan tasbihi, wa tahmidi, da kuma tahmidi, wato tsarkake Allah da kuma godiya ga Allah, sabahan wa masa'an, safe da yamma. Annal insana inda sabahi, domin mutum lokacin da saye, ya kharuju min shubhi mauti, yana fitowa daga abin da ya kama da mutuwa. Me ya kama da mutuwa? Wa huwa nan shine bacci. Ba haka ake tashi ba, kai bacci, ila shubhil haya, zuwa ga abin da ya kama da rayuwa, wa huwa kaza, shine kuma falkawa. Wa fil masai, shi kuma da yamma, kaga shi kuma mutum ya koma, shi kuma ya koma kamar yana raye, ya koma kamar ya mutu. Fa umira bihi ma, aka umarni da wannan hala, wannan fi hazaini waqataini, a cikin wannan lokuta, li'annahuma alwasilatani lin najati, domin su ne wasila tsanantuwa zuwa ga cin nasara, min azabi, daga azabar Allah, wato safe da yamma din. Fa hasal ittibad, wannan ittibadi kullawa ya faru fi zamanin, ga zamani shi ma, ma baina sabahi wal masa'i, tsakanin safe da yamma. Wa fil makani, kuma wannan kullawa ya haɗu tsakanin wuri, baina sama'i wal ardi, tsakanin sammai da ƙasa. Wa fil hayati wal mamati, da kuma rayuwa da kuma mutuwa. Wa fil makhluqati, haka nan kuma ga abin halitta. Wa bainal abdi wa rabbihi, kun ga akwai bayi da ake kama a ce bawa ne da kuma ubangidan shi. Wala ma zakara ta'ala, yayin da Allah ya ambaci ko ci gaba. Wala ma zakara ta'ala irtibatil makhluqati bi sifatin mujmila, yayin da Allah ya ambaci wannan kulluwa ko haɗuwa na abubuwan halitta da siffa a jumlace, zakara ba'adu tafasil, sai ambaci sashe na rarrabewa, liyar buɗe zalika bil uqul, dan ya kulla wannan da hankula. Faqala, ya ce:
ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون.
Wa min ayati, ya daga cikin ayoyin Allah ta'ala madaukakin sarki, addalati ala qudrati, wanda suke nuni a bisa kudrar Allah, an khalaqakum min turabin, yanda Allah ya halicce ku daga turbaya, aslu Adam, kun ga asalin Annabi Adamu daga turbaya. Summa iza antum, sannan sai ga ku basharun, kuna mutane, min damin wa lahmin, daga jini da kuma tsoka, tantashiruna, kuna watsuwa, kuna tafiya, fil ardi, a cikin ƙasa. Na'am. Ya isa ba? To Allah ya gafarta mana. Abinda muka yi daidai Allah ba mu lada, kuskuren mu kuma Allah ya gafarta mana. Ai dai da yake an cinye lokacin. Muna fatan dai abubuwa da ake karanta muna amfani da su. Shi ƙur'ani kullum an taɓa ƙaruwa ne. Duk yadda ka san ƙur'ani, in dai ka san shi ma, to in ka zo kana karantawa kai ma kana ƙaruwa. Sannan balle mai sauraro, in Allah ya ba shi ikon ya saurara, shi ma yana ƙaruwa. To amma babban al'amari aiki da abin da aka sani. In Allah ya ba mutum ilimi ko kuma ya san abin da ya sani, to ya aiki da shi. Kun ga ko magana da muka yi wannan na shekaran jiya, wani cewar da wani malami yana cewa da za mu yi aiki da ilimin da muke da shi, da Allah ya ba mu ilimin da mu kanmu ba mu iya ɗaukar shi, saboda ilimin zai yawa. Wato ya kawo aya ya kulle da ya ce wata kullaha wa yu'allimukumullah. Allah ya ce ku yi tsoron Allah, Allah sai sanar da ku. To Allah ya sanar da mu, Allah ya taimake mu. Yanzu muna azumi, azumin ne muke muna fatan karɓaɓɓe ne, Allah ya karɓa mana. Da sauran ibadun da muke a cikin watan azumi duka Allah ya karɓa mana. Kuma muna addu'a ga ƙasar mu dai Allah ya ba mu zama lafiya. Muna addu'a ga shugabanninmu, Allah shirya mana da su.
Amin.
Allah in suna kan kuskure su shugabanni, Allah ka dawo mana da su daidai.
Amin.
In suna kan daidai, Allah ka ƙara masu ƙwarin gwiwa, Allah ka taimake su, Allah ka taimake mu baki ɗaya. Saboda yin wannan shine sadada, dacewa a gare mu, mu yi addu'a ma kanmu, mu yi addu'a ga shugabanninmu, domin in shugabanka ya zama na ƙwarai, to kai ma ka zama na ƙwarai. In shugabanka ya ɓaci, to kuma daɗa kai ma shi kenan kai ka kuwa ɓaci. Allah ya shirya da mu, Allah ya sa mu gama lafiya. Ai subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.